To a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke fama da matsalar in'ina. Idan kuna da wanda yake fama da matsalar in'ina, wato stammering, in'ina kenan, idan kuna da wanda yake fama da wannan matsalan a gida, to ga wata hanya da za a iya amfani da ita domin a magance wannan matsala ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kamar yadda kuka sani dai, mukan kawo abubuwa masu kyau, masu inganci, wanda za a iya amfani da su, wanda wasu muna bincikawa littattafai da malaman musulunci suka kawo, wasu kuma muna bincika wanda ilimin gargajiya ya ba da na Hausa. To mukan kawo abubuwan da suke ingantattu wanda za a yi amfani da su a cikin sauƙi a magance irin wasu matsalolin a gida ba tare da an sha wata wahala ba. Idan yanzu ne kuka fara kallon bidiyoyin mu, muna roƙon ku yi mana like, ku share, sannan ku subscribe in a YouTube kuka samu bidiyon mu domin wasu su amfana. Wanda suke fama da matsalar stammering, wato in'ina, abin da ake shi ne ana samun man habbatus sauda. Idan aka samu man habbatus sauda, sai a samu zuma. Waɗannan abubuwan guda biyu su ne za a nema waɗanda za a yi amfani da su. Ana samun man habbatus sauda kamar rabin ƙaramin cokali. In aka samu man habbatus sauda kamar rabin ƙaramin cokali, sai a samu zuma mai kyau pure wadda aka san bata da mix, sai a samu ita kuma kamar babban cokali 2. Idan aka samu zuma babban cokali 2, sai a samu man habbatus sauda rabin ƙaramin cokali, cokalin shan shayi kenan, shine rabin ƙaramin cokali. Sai a zuba wannan man habbatus sauda a cikin wannan zuman, a haɗa, a gauraya, a gauraya sosai. Idan aka gauraya, sai a riƙa ɗiban babban cokali 2 a sa shi akan harshe. In ka ɗibi babban cokali ka sa, ka ƙara ɗiban babban cokali ka sa akan harshen ka, sai ka rufe ka bar shi. A hankali kana uzururrukan ka, kana ɗan haɗiyar wannan man habbatus sauda ɗin da zuma, kuma na san zai baibaye duk wasu gaɓoɓin fidda magana naka. To daga nan kuma a hankali zai ke shiga jikinka, zai ke shiga cikin cikinka. Aƙalla ana so wannan mutum ya riƙa yi safe da yamma, safe da yamma, safe da yamma kullum. Idan ana so a rabu da matsalan, ana iya yin kamar sati 2 ana yi. Idan mutum yana da dama ma, yana iya ɗaukar kamar wata guda yana amfani da shi. To in Allah ya yarda zai samu sauƙi a wannan matsala ta in'ina ɗin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kada ku manta, idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi like, ku share domin wasu su amfana. Mun gode.